Alam yukhaz alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi illa al-haq. Shin littafin da yake hannunsu na Attaura din, ashe ba ɗauki alkawari da su ba cewa kar mutum ya yadda ya faɗi wata magana ya dangana wa Allah sai in gaskiya ne? In dai magana sai ta zama gaskiya tukun ka dangana ta da Allah, ba haka yake rubuce littafin su ba? Ashe ba yi alkawari da su, alam yukhaz alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi, kar su faɗi wata magana game da Allah illa al-haq, sai dai maganan gaskiya wanda Allah ne ya faɗa, kar su yi wa Allah ƙarya. Wa darasu ma fi, gashi ko littafin sun karanta, sun karanta abin da yake ciki, sun karanta sun sani. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khudhu arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'ti ardu mithlu ya'khudhu. Alam yu'khadh alayhim mithaqul kitabi alla yaqulu ala illa al-haq wa darasu ma fi, gashi ko sun karanta littafin, sun karance, sun san abubuwan da littafin ya faɗa. Wad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun. Amma mutum ya bar abin duniya ya ɗauki hanyar lahira ya fi masa. A bar duniya a ɗauki hanyar lahira ya fi musu. Lillazina yattaqun, afala ta'qilun, me yasa ba za ku yi hankali ba? Wa khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ya'khudhu arda hadha alladhi wa yaquluna sayaghfiru lana wa in ya'ti ardun mithluhu ya'khudhu. Alam yu'khadh alayhim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fi. Wad darul akhiratu khairul lillazina yattaqun. Wato zaɓen gidan lahira ka bar gidan duniya shi yafi lillazina yattaquna, ga mutanen da suke jin tsoron Allah, suke jin tsoron azaban Allah. Ubangiji yakan kira mutane gaba ɗaya, ku zo ku bi hanyar Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Amma duk da haka, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai ya shiryar da waɗanda ya ga daman shiryar da su dama. To in ya shiryar da mutane, sai ya ce musu, kun ji daɗin duniyan nan ko? Mu ne muka yi muku kaza, muka yi muku kaza, muka yi muku kaza, kuna jin daɗi, kuna jin daɗi. To akwai wani wuri sunansa lahira, ya fi wannan daɗi. Ku himmatu a neman lahira, ku bar himmatu a kan duniya. Saboda Allah yakan kasa mutanen ne kashi huɗu. Na farko ba san ko ina ba sai duniya. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Su duniya kawai suka sani, ba su san lahira ba. Sun san Allah, sun san ikon Allah, sun san duniya, amma ba san lahira ba. To su waɗannan Allah ce an riga an gama da su, tun da ba san lahira ba, to ba ruwan lahira da su kenan. Abin da ya saura za su samu a lahira, to sai dai wuta. Wa ma lahum fil akhirati, ba su wani rabo a lahira sai dai azaba, sai wuta. To akwai na sama da su, su kuma sun san daɗin duniya, sun ɗanɗana, sun san daɗin lahira ta wajen imani, suna son duniya, suna son lahira. Na farkon nan kan ba su da wani abu na tunani, in kaga sun yi murna to duniya ta yi daɗi, in sun yi baƙin ciki duniya ta yi zafi. Ba su da wani abu wanda yake wanda ba na duniya ba, lahira ba san ta balle su neme ta. Wayannan kuma sun san duniya, sun san lahira, suna kiran Allah ya ba su duka biyu, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In na farko suna ce Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu duniya. To waɗannan suna ce Allah ka ba mu duniya mu ji daɗi, ka ba mu lahira mu ji daɗi. To hawa na biyu kenan. To na farkon nan su ne wanda ba su da wani abun da suka sani sai duniya kadai. Waɗannan ku duniya da lahira kadai suka sani. Sai Allah ya sa waɗansu kuma fahimta gaba da wannan, su kuma sai suka ji Allah yana kirari, yana ce yana da wani abu ya fi aljanna daɗi. To in Allah ya kirari wa aljanna yakan ce wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Yardan Allah ta fi aljanna daɗi, samun yardan Allah shine babban rabo. Suka ce, ah, to ai ba za mu takaita wajen aljanna ba, yardan Allah za mu nema ko da za mu sai da kanmu ne. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Ko da za su sai da kansu, fi yardan Allah suke nema. To waɗannan su kuma tunaninsu da jin daɗinsu da jin zafinsu duk gaba ke da cikin neman yardan Allah. Kamar yadda na ƙasa da su duniya da lahira, kamar yadda na ƙasa da can duniya kaɗai. Suna nan, suna nan, su kuma sai suka ji Allah yana ce fafirru ila Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah, ku gudu ku tafi wajen Allah. Suka ce a'a, in za a gudu a je wajen Allah ina za a je kenan? Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah. Ma yakunu min najwa salasatin illa wa rabi'uhum wala khamsatin illa wa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kai kana tare da Allah, Allah ya tare da komai, yana tare da kowa, ta inda hankalin dan adam ba zai iya ganowa ba.
Shi wanda ya ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa ɗin nan, shine ya ce wasjud waqtaribi, kai sujada ka zo kusa da ni. Shine ya ce kuma yana tare da kowa a ko ina. To in an ce za a tafi wajen Allah a gudu, ina za a tafi? Sai Allah ce ai maganar da sauƙi, ku tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Lokacin da aka wajabta hijira, ya an ce wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya bar gidansa ya tafi Madina, to ya je wajen Allah ne, wajen manzon Allah. Ya je wajen Allah ne, wajen manzon Allah. Saboda haka su ko shi ke sai suka ɗebi dukkan hankalinsu da tunaninsu da sonsu da ƙinsu da murnansu da baƙin cikinsu, duk sun rataya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kawai. Shine Shehu Ibrahim ke cewa ala jalisil mukhtar bil hubbi mu'ridan anil ghiri ta'ti lil matalib min fawqi. Yace ina baka shawara, ya kai musulmi, ya kai mumini, maza maza ka gudu ka je ka samu manzon Allah ku zauna tare. Ka gudu ka same shi ku zauna tare bil hubbi, da soyayya, don Annabi ya ce al mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa. Maza ka gudu, ka gudu ka nemi manzon Allah ka zauna wajensa. Mu'ridan anil ghidi, ka kauda kai gabarin komi, mata ne, mene, duk ka zubar da su, ka koma ka zauna wajen manzon Allah. In ka yi haka, ta'ti lil matalib min fawqi, duk abin da kake nema sai ka sauko ka same shi, ka wuce shi. Duk abin nema ka wuce shi, sai dai ka sauko ka samu. In ka ga wani abu da kake nema amma yana kan yaro gajere, kai kuma dogo ne, ya za ka yi ka samu kayan? Ba sai ka sunkuya ba? To Shehu Ibrahim ya ce in dai ka tare wajen manzon Allah da soyayyarka da murnanka da bakin cikinka da koyinka da komai naka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dukkan abun buƙata ka mai da su kasa, sai dai ka sauko ka ɗauka. Haka sai suka gudu. In ka ce abin mu yana ba yiwuwa, yana yiwuwa. Soyayya kawai za ka mance da komai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don saboda shi ne zai kai ka wajen Allah, shi ne zai kai ka wajen Allah. To in ka yi haka, to da suka yi haka, su waɗannan mutane wanda suka wuce maganan duniya, suka wuce maganan duniya da lahira, suka wuce maganan yardan Allah, sun gudo sun waje manzon Allah ya nuna musu meye ƙarshen lamari. Da suka zo wajen sai suka samu yana zikiri dare da rana, kamar yadda hadisin Aisha kana radiyallahu anha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah kullum zikirin Allah yake yi a cikin kowane lokaci. Karantarwansa zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ne, komai ma zikiri yake ciki. Saboda haka ne Allah ke cewa babban sunnan manzon Allah yawan zikiri. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Babban koyi da Annabi yawan zikiri, babban bid'a kin zikiri. Saboda haka ne sai Allah ya ɗauke su da suka tare wajen manzon Allah, sai Allah ya ce musu, ya ce wa Annabi, tafi da su, ɗauke su ka zo da su. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ɗauki mutanen nan kai tafiya tare da su, irin tafiyar su ba irin tafiyar ka ba, ka taho tare da su. Wasbir nafsaka, kai haƙuri ka zo da su. Ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati, tare da mutanen nan masu zikirin Allah, bil ghadati wal ashi, dare da rana suna zikirin Allah. Yuriduna wajhahu, su ba duniya suke nufi ko lahira ko yarda ba, Allah suke nufi da zikirin su. Yuriduna wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu. Ka taho da su. To wannan suna ake kiransu sufaye, shine aka ce as-sufiyyu ghayatu huwa Allah. Na farko in ghayatu huwa dunya, na biyu ghayatu huwa dunya wal akhirah, na uku ghayatu rida Allah. As-sufiyyu ghayatu huwa Allah. Aha.
Alhamdulillah. Sai masu shiga tarikan Tijaniya da
To. Ina muka bari?
بلونا بالحسنات والسيئات لعلهم
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا يأتي عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ ميثاق الكتاب ألا يقولوا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Ai lahira ta fi duniya, ita kuma duniya da yake lahira ta fi ta, wal akhiratu khairun wa abqa. Sai Allah ya ja waɗannan mutanen da suka rabu da duniya suka komo neman lahira, Allah ya ja su wajen suka, wallahu khairun wa abqa. Ku dawo wajen Allah, yadda aljanna ta fi duniya, haka Allah ya fi aljanna. Ku dawo wajen Allah ku nemi yardarsa. Su ai masu shiga ɗariƙa, masu shiga ɗariƙa, ɗariƙa Tijjani, Allah yana son ta, yana son mai yin ta, yana ce inna Allaha yuhibbut tawwabin wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
Wasu wanda suka fara kamar amma bai ce da wani ba, ce inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, faman sha'a, wanda ya ga dama. Amma mutum ya ga dama ya shiga, ta zama dole akan saboda wali yufu nuzuran man nazara yuti Allah wal yuti aw ku bil ahdi ahda kana mas'ula. Mutum ya shiga ba zai fita ba har zuwa ƙarshen rayuwa, ba za a hada da wata dariƙa ba, ba za a je ziyarar su wali sai wanda suke cikin Tijjani, amma dukkan wali muna son su, muna girmama su. Kulawa da sallah ita cikin jama'a, don an ce ɗariƙar kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba, ba san wani iri ne ba. A girmama iyaye, musu biyayya, a yi jam'in wazifa, a yi jam'in zikirin juma'a in an samu abokai, in ba samu ba kowa ya shi kadai, sannan ko ba a shan taba. Kun ji kun yarda? To na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, har ma duka wanda ya ji ma duk inda yake na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani in ya ji wannan sharadi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akwai bawan Allah da ya kawo sadakan Qur'ani.
To Allah ya saka masa da alheri.
Akwai masu son addu'a kan kallahu.
To dukkan mai neman addu'a Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya da mu da su duk Allah ya biya mana buƙata. Da masu neman addu'a wurin mu da su wanda suka aiko musu addu'a duk Allah ya biya mana buƙata.
Amin.
Allah ya ji kanmu. Da iyaye iyayenmu da malaman malaman, Allah saka shi wani mu da alheri. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in wanda muke musu addu'a. Albarka na Allah ke mana mutuncin mu da addinin mu. Allah ke mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya mummunan abu, Allah tabbatar da kyakkyawa. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka na sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fati.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم.
Amin.
الهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك.
Za mu tashi a kan aya ta 158, wanda zai ja mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Sheikhul Islam Al-Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Ana maganan Yahudawa ne aka iso kan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'a, cewa kowane annabi an aiko shi zuwa mutanensa, amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. To shine ake jawo hankalin Yahudawa su musulunta saboda su samu ladan su iri biyu, ladan imaninsu da annabawan baya da ladan imaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina yumsikuna bil kitabi, duk waɗanda suka yi riko da wannan Alqur'ani, sawa'an sun fito daga Taura ne ko sun fito daga Injila ne suka zo suka riƙe wannan Alqur'ani, ko kuma a arna ne ba su da wani addini, ba su da wani littafi, masu bautan gunki ne suka zo suka musulunta suka riko da wannan Alqur'ani, kuma suna yin sallah, domin dole ne musulmi sai ya yi sallah ake gane shi musulmi ne. Babu abin da ya fi sallah cikin dukkan musulunci sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato tauhidi. Amma shi tauhidin ma in ya zo ya zauna ya zauna bai ga sallah ba, to sai ya kaure ya tafi abunsa, ashe ba gidansa ba ne tunda ba a sallah.
Saboda haka a'zamul ibadati inda Allah as-salatu. Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata. Saboda muhimmancin sallah, Allah sai da ya ambace ta a cikin Alqur'ani sau 67. As-sala, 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 banda raki'una, banda sajiduna, banda rukka'i sujuda, as-sala, as-sala. Sai da Allah ya ambace ta 20 da sau 67 a cikin Alqur'ani. A cikin Bakara akwai guda tara, a cikin Ali Imran ba akwai guda ɗaya, a cikin Suratul Nisa akwai guda tara, a cikin Suratul Ma'ida akwai guda shida, a cikin Suratul Tauba akwai guda biyar, a cikin Suratul Nuri akwai guda huɗu, a cikin Suratul Hajji akwai guda uku, a cikin Suratul Maryam akwai guda uku, a cikin Suratul Ibrahim akwai guda uku. Akwai surori guda biyar, kowace akwai guda biyu biyu, kamar Suratul Taha, kamar Ankabut, aqimis salata inna salata, kamar Suratul Luqmana, kamar Suratul Fadiri, kamar Suratul Jum'ati, idza nudiya lis salati idza qudiyatis salatu. So akwai sauran surori guda 15 kamar irin wannan sura, an faɗi as-salat sau ɗaya ɗaya a cikinsu. Saboda haka babu muhimmancin sallah a cikin musulunci, babu wani abu mai muhimmanci wanda ya kai ma sallah, balle ya fi sallah. Wallazina yumsikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajra al muslihin. Duk wanda suka riko da wannan Alqur'ani sannan suna kulawa da sallah, inna, Ubangiji yana magana da azamiyarsa da nunul azamati, inna mu la nudhi'u, ba ma tozartar da ajra ladan almuslihina, masu gyara.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Har yanzu ne muna cikin magana akan su Bani Isra'ila, wato Yahudu, da aka kawo musu Attaura din, aka karanta musu, ce kai kai, wa zai iya wannan? Ba za mu yi aiki da wannan ba. A'a, ba za ku iya ba. To sai Allah ya kicciɓo dutse ƙato, aka a tara su duk gabaki ɗaya, a saukar da dutsen a kansu. Da nauyin dutsen da nauyin Attaura, wanne ne ya fi su ɗauka? Aka cicciɓo dutse za a yada shi a kansu ya nike su. Aka ce sai da in sun tuba, suka ce sun tuba, sun tuba. Sai suka kwantar da ido ɗaya ƙasa, ido ɗaya sama, suna kallon ya dutsen zai sauko ko ba zai sauko ba. Sai Allah ya ɗauke dutsen, tunda suka ce sun yarda za su yi aiki da Attaura. Ka annahu zullatun, sai ya zai musu kamar laima ko kamar wata inuwar girgije a kansu, ba abin da ya saura sai a ba dutsen izini kawai ya kife su. Amma suka tuba, Allah ya ɗauke dutsen, bai saka musu dutsen ba. Wazannu, sun tabbata annahu waqi'un bihim, lalle wannan dutsen zai faɗi a kansu. Sannan aka ce khuzu ma atainakum bi quwwatin, to ku riƙe wannan littafin da aka baku bi quwwatin, da ƙarfi, bi jiddin wajtihadin, da ƙoƙari da kuma ijtihadi. Dole ne addini sai da ijtihadi, dole sai da ƙoƙari, dole sai da haƙuri. Wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna, ku tuna abin da yake cikin littafin, ku yi aiki da shi. In kun yi haka lalle za ku tserewa Allah zai kiyaye ku azabarsa, za ku zama masu tsoron Allah.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم
Nuna musu da hannunsa ya
وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Za ka shiga musulunci? Kana jin Hausa?
Eh.
Kana jin Hausa ko?
Eh.
To ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Wasallam.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu anna Isa
Abin da ka faɗa a cikin wannan larabci, ka ce tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi ne Ubangiji komai da kowa, shi ne ya yi komai ya yi kowa, shi kaɗai ne Ubangiji mu da muke bauta masa shi kaɗai. Kuma ka ce ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma ka ce ka yarda Yesu, wato Annabi Isa, ba ɗan Allah ba ne, a'a, bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja, Allah ya aiko shi kamun a aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai abin da ya faru, shi ya zo da wani abin mamaki ne, yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda Allah ya yi Annabi Adam ba shi da uwar ba shi da uba. Ainihin ai kowane mutum ma in za a haife shi, ba ubansa ne ke halittarsa a cikin uwarsa ba, Allah ne ke ƙera jinjirinsa a cikin uwarsa. Kamar yadda Allah ke ƙera jinjiri a cikin kowace mace, ba mijinta ne ke ƙera mata ba, to haka Allah ya ƙera jinjirin nan Annabi Isa a cikin Maryamu, ba shi da uba, haka Allah ya so. Ka yadda da abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah. Ko wa kawo hannunka, ma da lamari maka murna ka zo musulmi. Mene sunanka na da? Eh?
Me sunanka na da?
Eh?
Olu.
Olu, yanzu ko wanne suna kake so? Ibrahim, sannu Malam Ibrahim. Idan za ka je ka yi wanka, koya maka alwala, akwai sallah kullum sau biyar za a koya maka. Kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta ƙarasa faɗuwa, sai ka yi niyya za ka yi ƙarasa wannan azumi tare da mu. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya da hanya ka je ka yi haji. Wanda abin da musulmi ba sai kamar cin alade duk ba a yi. Alhamdulillah, mune maka murna, alhamdulillah. Yanzu sunan ka Malam Ibrahim, malam ga wannan yadi ka je ka yi riga. Alhamdulillah, alhamdulillah. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Da yake ana maganan alkawari ne wanda aka yi da Yahudawa da Nasara cewa in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo za su yi imani da shi su komo kan addininsa. To wannan alkawari ya jawo a yi maganan babban alkawari na kowa da kowa, ba na Yahudawa da Nasara kaɗai, wato ba na Ahlul Kitabi kaɗai ba. Wa iza akhadha rabbuka, ya Rasulullah, ga yawa duniya lokacin da rabbuka, Ubangijinka, akhadha min bani Adam min zuhurihim zurriyatihim, lokacin da yi alkawari da ‘yan Adam min zuhurihim zurriyatihim, tun daga suna bayan ubabensu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fito da mutane tsababbu, rayuka kawai, babu jikkuna. Da ya fito da su, ya ajiye su a gabansa, sai ya ce musu, "Ba ni ne Ubangijinku ba?" Duk sai suka ji tsoro, sai suka koma suka lalace, suka zama babu, koma cikin tauhidi na asali. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake shine shugaban talikai, shi ke jure zatin Allah, sai ya tashi ce, "Bale, kai ne Ubangijinmu, kai ne Ubangijinmu." Sai safun da suke tare da safunsa duk suka amsa suka ce, "Bale, bale, bale." Su ne manzanni da annabawa da sahabbai da manyan kudubai. Sannan akwai safu a bayansu na muminai, su ma suka amsa wannan cewa, "Bale, bale, bale, kai ne Ubangijinmu, kai ne Ubangijinmu." To waɗanda suke su waɗanda na gaban nan, safun gaban nan ba hijabi tsakaninsu da Allah, sun ji, sun yi maganarsa. Safu na baya akwai hijabi guda ɗaya, shine safun annabawa a gabansu. To safun da yake na mumine su ma sun ji sun karɓa. To safun da yake baya can bai ji abin da yake faruwa ba, sai dai ya ji ana hargowa, ana ce, "Bale, bale, bale, bale." Su ma suka tana bolo, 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 bolo. Saboda haka dukkan wahalan da musulmi ya a cikin addininsa, wanda ba musulmi zai yi wannan irin wahala a cikin wani abun da yake tsammanin addininsa ne, amma shi nasa ba original ba ne, kwaikwayo ne. Saboda haka sai Ubangiji ya sa su su haɗi juna, sai aka yi haɗi juna. Idan mutum ya haɗi ƙwaya ɗaya, kamun wani ya haɗiye shi, to zai haifi ɗa ɗaya a duniya. In ya haɗi dubu da wani abu ma, kamar yadda waɗansu ke haɗiya, to sai ya haifi ‘ya'ya dubun nan kamun ya mutu. In uku ya haɗiya, to in huɗu ya haɗiya, to wani baƙi zai haɗi fari, wato mai duhu ya haɗi mai haske, to za ka ga Wanda ba musulmi ba ya haifi musulmi, ko wanda ba malami ba ya haifi malami. Sai a ga fari ya haɗi baki, baki ya haɗi fari, za a ga mutum baƙin mutum ɗansa fari. To haka ne aka haɗi juna, da aka haɗi juna kuma na ƙarshe duk gaba ke da sai Annabi Adam ya haɗe mu gaba ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari har ɗan da za a haifa na ƙarshe, ba za a tashin duniya ba, dukkan mutanen da aka haɗiya sai an zubo su a duniya, sun zo duniya. Sahabi yana gaya wa mutane babu abin da Annabi bai faɗa mana ba, har tashin duniya, har yaron da za a haifa na ƙarshe wanda daga shi ba sauran wani ɗan adam a cikin gaibu, duk sun fito shahada. Shi kenan an ɗauki alkawarin kenan wannan lokaci cewa mun yarda Allah shine Ubangijinmu. To idan mun zo duniya sai ya zo saboda tsawon zamani an mance, to sai Allah ya aiko manzanni su zo su tuna mana. Dukkan manzanni suna tuna mana wannan alkawari na ranar alamun zarri, alastu bi rabbikum ɗin nan. Idan mutum ya ce ya manta ma, to ga wanda zai tuna masa ya zo ya tuna masa, babu sauran hanzari kenan. Kamar dai ka yi sallah raka uku, sauran raka ɗaya, sai ka mance, sai ka yi sallama. To wanda ya gani ya sani, in ya tuna maka, kaga dole sai ka tashi ka karo raka guda ɗin nan, hujja ta kama ka. Saboda haka duk da Allah ya aiko manzanni, hujja ta kama kowa, ba wanda zai ce na manta. Ko ka manta an tuna maka. Saboda haka ne kuke ganin musulmi ya haifi wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba ya haifi musulmi, tun ranar haɗiyar ne aka yi haka ɗin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidan musu da su da kansu, su shaida su gane. Alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba? Qalu, sai suka amsa suka ce bale. Wannan ba ɗin nan da kowane mutum ya amsa da ita, to in an zo duniya abin da mutum zai fara faɗi in ya zo duniya, alifi zai fara faɗi, sai ka ji ya ce a a a a, ta aihu, ta aihu. Zai so magana kuma ba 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 zai soma. Sautinsa na farko alifi Allah, ba zai koyi magana kuma sai ya fara da ba, ita ce ba ɗin da muka, kuma ita ce ba wanda take ƙarƙashin ba ɗin nan na sin. Kuma dukkan alherin duniya daga wannan ba wanda take ishara haƙiƙar Muhammadiyya, kamar yadda alifi yake isharan zatin Allah. Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum hayatud dunya. Suka ce, kowa ya ce na shaida, na shaida wa kaina, na riga na ɗauki wannan alkawari a gabanka a ranar alamun zarri. Wa gharratuhum hayatud dunya, amma da suka zo duniya sai rayuwar duniya ta ruɗe su, suka mance wannan alkawari. An turo masu tunatarwa sun zo sun tunatar, sun ki yarda, ba su yarda ba, saboda duniya ta riga ta ruɗe su. Alastu bi rabbikum qalu bale shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Haka za su faɗa ranar, za su ce ai mun manta, ba a tuna mana ba. A'a, an tuna muku, ai da manzanni sun zo sun tuna muku, da manzanni ba su zo ba ne har aka mutu haka, to shikenan kuna da hujja a lahira ku ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Allah ba ka aiko manzanni ba, ina ma da ka aiko manzanni sun gaya mana da wannan lahiran tana zuwa, wannan irin sakamakon wannan irin aiki yana zuwa, da ka aiki manzanni ai da ba za mu kafirce ba. To an aiki manzannin, ba sauran hanzari, sun zo sun tuna mana.
أو تقولوا إنما أشرك أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Ko kuma ku ce a'a, ai wannan laifin kafirci da muka yi ba mu muka sa kanmu ba, iyayenmu ne suka koya mana, suna tsammanin in sun faɗi haka za a kuɓutar da su. Ina, aw taqulu inna ashraka aba'una min qablu, iyayenmu ne suka koya mana wannan tsafi, muka taho da shi iyaye da kakanni. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, Mun zama mutane bayan mutane, zuriya bayan zuriya, su ne suka koya mana. Afa tuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun? Ya Allah ubangijin mu, ai mu a ganin mu ba mu yi laifi ba, balle ai mana azaba. Iyaye da kakannu da suka koya mana wannan tsafi su suka yi laifi, su ne masu ƙarya da suka riƙe ƙarya. Allah, ba za ka halakar da mu saboda su abin da miyagun kakanninmu suka yi suka koya mana ba. Ina, ba zai fidda su ba.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. يا رسول الله, kamar yadda kaji muke yin bayani filla filla ɗin nan, to haka muke yin bayani kullum, ko kafirai za su bar kafircin su dawo cikin musulunci. Shi Qur'ani fa yana magana da mutumin da yake da rai ne, wanda bai zo ba tukun ba zo kansa ba, wanda kuma ya wuce abin da duk aka faɗa ya riga ya gani, yanzu ya fi mu sanin labarin abin da aka faɗa ɗin. Amma mu da muke da rai, da mu ake magana fa. Wato ana gaya mana, ya ku waɗanda kuke da rai, ina alƙawarin da kuka ɗauka tun daga alamun zarri, in kun zo duniya ba za ku yi tsafi ba, za ku bauta wa Allah ku kaɗaita shi. Musulmi ana tuna masa, wanda manzanni sun tuna masa, sun kawo littafi sun danka masa. Wanda ba musulmi ba kuma an gaya masa, da Annabi Musa annabi ya taras, ba abin da zai yi sai ya bi annabi Muhammadu. Law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, wa law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Annabi ya ce da na tadda Musa a duniya, ba yadda zai yi sai ya bi ni, ya sallama mini, ya zama mataimakina. Da zan yi tadda Annabi Isa a duniya yana aiki, da ba yadda zai yi, dole sai ya bi ni ya zama mataimakina, saboda alkawarin da aka ɗauka nasu na daban. Wannan alkawari na kowa da kowa ne. Su annabawan an zauna da su, an yi alkawari da su a keɓe a fadan Allah. Wa idza akhadna mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas, wa idza akhadna mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Alƙawarin da aka yi da annabawa kenan a gaban Allah kamun a yi alƙawari da mu amawa gaba ɗayanmu. To kowane annabi, Annabi Muhammadu shine shugabansa. Kowane annabi da annabi mu zai same shi a wurin akan aikinsa, shikenan sai ya sallama mai gidansa, ya zama mataimaki, ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aikansa. Haka kuma wannan alƙawari an tuna mana mu kuma amawa, to lalle annaba sun zo sun tuna mana wancan alƙawari na alamu zarri. Saboda haka ne annabi ke cewa kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda aka haifa ya zo duniya zai zo da wancan alkawari ne, yana musulmi, wato yana musulmi yana ɗauke da wancan alkawari, bai lalace ba. Sai da in bai sa'a ba ya tadda wanda suka haife shi Yahudawa ne, sai su koya masa Yahudanci su mantar da shi a wancan alkawari. Ko Nasarawa ne mishan, su koyar da shi Nasaranci ya mance wancan alkawari. Ko kuma arna ne masu bautan dodo, su koya masa bautan dodo ya mance wancan alkawari. Amma duk wanda ya zo duniya zai zo sabo fil da wancan alkawari na alamu zarri. Wa kazalika nufassilu layati wa la'allahum yarji'un. Haka nake yin bayani, muke yin bayani filla filla, ko Allah ko kafirai za su bar kafircin su dawo cikin musulunci, ko miyagun mutane azzalumai fasikai za su bar fasikan su dawo cikin salaha, cikin kyakkyawan kyakkyawan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ya Rasulullahi, ci gaba da karanta musu labarai daga Allah. Karanta musu labarin allazi atayna ayatina, wani mutum wanda muka bashi ayoyinmu, wato Bal'am dan Ba'ura, malami ne mai hikimomi, mai ilimomi. Wurin karantarwansa za ka tadda almajirai Wajen 1000 da wani abu suna rubutun abubuwan da yake faɗa. Allah ya ba shi ismullahi azam, yana nan a cikin jagorancin mutanensa. To sai amma mutanen nasa akwai jababira wanda aka umurci Annabi Musa ya yaƙe su. To da suka ji labari Annabi Musa zai zo da rundunarsa zai yaƙe su, sai suka zo wajensa suka ji, "Alaga ta malam, kai ne kake da ismullahi azam. Musa nan idan ya zo fa halaka mu zai yi. Tunda Allah ya sa muna tare da kai, ka roƙi Allah a kansa, kada Allah ya bashi nasara a kanmu." Sai ce, "A ya zan yi roƙi Allah ya taɓar da annabinsa, annabin Allah? Ni ina mumini, ina mai imani, in roƙi Allah ya taɓar da annabinsa? Ni ba zan yi haka ba." Aka yi ta yi, aka yi ta yi dai, sai aka biyo ta wajen matarsa, aka tara dukiya mai yawa. Matar kuma Allah ya sa yana jin magana ta ƙwarai ƙwarai, shi Malam Ba'ura, Malam Dan Ba'ura din. Shi sa ta je ta gabatar masa da hadiyan kuɗaɗen da aka tara da abubuwan duka. Ta ce masa, "Mai gida, wayannan mutane suna da haƙƙi, domin su makwabtanmu ne, muna zaune tare. Duk abin da ya same su ya same mu. Lalle ne ka yi roƙon Allah ɗin nan." To haka haka dai har matar ta ja shi, mutane sun ja ta, ita kuma ta ja shi. To shi sai ya yarda. Akwai wani wurin da yake zuwa ya yi roƙon Allah kusa a wajen wani dutse. Sai ya hau jaki. Da ya hau jakinsa zai tafi, sai jakin ya ƙi tafiya. Ya kaɗa ya rawa, jaki ya ƙi tafiya. Ya kaɗa ya rawa, jaki ya ƙi tafiya. Sai jaki ya masa magana, ce, "Kai, za ka je ne ka yi wa annabin Allah addu'a cewa Allah ya taɓar da shi. To ni yanzu ina ganin mala'iku suna tare ni, saboda haka ba zan je ba." Da jaki ya ƙi tafiya, sai ya sauka ya tafi da kansa, sai mutane suka bi shi. In ya je wajen addu'a, idan zai ce Allah taɓar da Musa ko ya halakar da rundunar Musa, sai ce Allah ya taɓar da mutanensa, Allah ya halakar da mutanensa. Sai mutane suna ce, "Malam, ba haka za ka riga faɗa ba. Musa ne muka ce kai masa muguwar addu'a, ba mu ba." Sai ce, "Ba yadda na iya sai haka din." Shi kenan sai Allah ya jawo harshen sai ya fitar da shi kaman kare, saboda wannan taka martaba. Kuna ganin dai Allah Ubangiji abin da yake mana wa'azi da shi, wato idan ‘yan adam sun taru tare da dabbobi, to Allah sai ya mai da kallonsa da wajen ‘yan adam, saboda suna da karama, wa karramna bani Adama. Saboda haka ne kake ganin a sari daji don a shuka abinci, abincin kuma in ya nuna a sare shi don ɗan adam ya ci. To saboda haka a yanka dabbobi don ɗan adam ya ci. To ɗan adam ɗin nan shi kuma in ya yaƙi musulmi, shi ma sai jininsa ya halatta a yanka shi. Musulmin kuma in ya yaƙi waɗansu bayin Allah da suka fi shi daraja wajen Allah, sai Allah ya taɓar da su, ya mai da taimakonsa wajen muminai. Muminai kuma in suka tasama wanda suka fi su daraja wajen Allah, sai Allah ya tuɓe musu imaninsu, saboda sun taka darajar da Allah ya kaddara. Kun ga wannan malami ne wanda yake babban mutum ne, mai ismullahi al'azam, mai almajirai, amma da ya taka darajar Annabi Musa, sai Allah ya tuɓe shi daga ilimi, daga malanta, ya mai da shi kamar kare. Saboda haka a kiyaye mutum komi iliminsa ya kiyaye sha'anin waliyai. In baka kiyaye sha'anin waliyai, yanzu nan zaka zama kafiri. Kana maganan kafirci baka sani ba, kana tsammanin maganan musulunci kake yi. Ka riƙa faɗin maganan kafirci, kai kafirci ne maganan, amma kai baka sani ba kake faɗa. Ka riƙa cewa siyasa ta fi sallah, mata su fito su yi zina su yi karatu. Ka riƙa cewa tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar Arfa. Ka riƙa faɗin maganganu dai kai baka yi niyyar faɗi su, don ba musulunci ba ne, kafirci ne. Amma baka sani ba, saboda bai ka taka darajar waliyi wanda ya fi ka daraja, shi yasa Allah ya tube ka ya mai da kai kaman kare. Wa masalu ka masalil kalbi in tahmil yalhas aw tatruku yalhas. Sai ya zama kaman kare. Kare a cikin dabbobin Allah duka ba wani abin da yake kama da kare. Kullum harshen na a guje, kama an koro shi a guje. In an koro shi ma haka yake, in ana zaman lafiya ma haka yake, ha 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 ha, harshen sa. Da Allah ya yi faɗa da malami, malami ya taka darajar waliyai, sai Allah mai da shi kare. Allah Ubangiji tabaraka ta'ala, kamar yadda muka faɗa cikin karatunmu nan na baya, akwai dabbobi guda uku. Ɗaya dabbar tana kama da mutum, sunanta biri. Ɗabi'arta ɓanna, ɓanna. Biri ɗabi'arsa abin da ke so ɓanna dai. Akwai wata dabba kuma sunanta kare.
Ba ta rabuwa da ɗan adam ita ma. Ita kuma ɗabi'arta rashin kunya, yawon banza, yawon sata, cin mutuncin manya, shi ita kuma ɗabi'arta kenan. Ɗabi'ar wannan dabbar kenan, kare ba. Akwai wata dabba ita ma ba ta rabuwa da ɗan adam, sunanta jaki. Shi ma ba rabuwa da mutane. To shi ainihin ɗan adam da an haife sai ya ɗauki halin, ya fito duniya yana kama da biri, ana riƙe da shi, rana ta yi masa aski, ce ai ba biri ba ne, sunansa Muhammadu ko sunansa Abdullahi, kai haka ne. To yana nan yana hannun mutane har ya soma rarrafe. Da ya soma rarrafe sai halin birin nan ya dawo shiga cikin jikinsa. Banna dai, ya kifar da wannan, ya raba wannan da wannan, ya bata wannan da wannan, ya bata wannan, har ya kai shekara 7, biri ne kawai mai neman banna. To amma tun da yake mutum ne, ɓannarsa wane biri? To amma in an ji umarnin manzon Allah sai a ɗauki yaro ko yarinya a kai su wajen koyar da sallah, sai su yi sallah daga shekara 7. In sun yi sallah, ba wai maganar biri ake yi ba, ɗan adam ma sufa mai magana da Allah, mai ganawa da Allah, mai sallah kenan. Yana cikin makaranta shekara 7 ta gaba, yanzu dai an raba shi da biri ya zama ɗan adam ma sufa mai sallah, mai ganawa da Allah. Shekara 7 ta gaba yana karatu, kamun ya haɗa shekara 14, to ya zama malami, ya san duniya, ya san addini. Kamar yadda muke da yara, shekara 7 sun haddace Qur'ani, shekara 7 sun iya tafsiri. Kaga yaro shekararsa 14 yana yin tafsiri, kaga wannan alhamdulillah ya zama iri. Amma da an bar shi yana biri, ba a cire an mai da shi mutum ba, har halin kare ya shigo, to sai ya zama kare mai cin mutuncin mutane, mai yawon sata, mai keta da martaba masu martaba. Zai iya zagin kowa, zai iya zagin sahabbai, zai iya zagin waliyai, zai iya zagin kowa, saboda babu kunya, ya zama kare mai rashin kunya. To idan an cire kare an mai da shi malami mai shekara 14, to shekara 21, 7 ta gaba, da ba ce waɗannan guda uku ba, to jaki zai zama. Me jaki? Kai, ai gara kare da jaki. Kare ya san gidansu, ya san mai shi, zai kwana yana kiwon dukiyar mai shi, yana kiwon mai shi. Amma shi jaki bai san mai shi ba, bai san gidansu ba. Sai dai rashin mutunci, ya yi harbi ta baya, ya cizo ta gaba, nuna ƙarfi, danniya, fito da zakarinsa yana nuna mutane ba wanda yake da kamar wannan, ba wanda yake da kamar wannan. In kuma zai yi jima'i, a gaban jama'a zai yi jima'insa, in ya gama ya yi wanka da toka. To wannan shine jaki. To duk wanda ɗan adam ɗin da ya haɗa wannan halaye, shi biri ne don ɓanna, to wane biri a ɓanna kenan? Idan shi kare ne amma ɗan adam ne, wane kare da rashin kunya kenan? Domin sata irin na kare, irin su ne masu yin sata da biro, wato masu sata da makami da masu sata da makami, duk su ne. Ba a cire wancan halin karen ba. Masu zage-zagen, su zagi sahabbai, su zagi waliyai, to su irin waɗannan ne, ba a ce halin kare din ba. Ha kuma jaki, duk masu nuna ƙarfi, irin masu terrorist ɗin nan, masu yin dukkan sharri na duniya, su ne masu wannan, wanda suka haɗa waɗannan halaye guda uku. Su biroyi ne amma mutane ne, su karnuka ne amma mutane ne, su jakuna ne amma mutane ne. Shi yasa ake nan gaba in humu illa kal an'ami, sun zama dabbobi. Saboda haka, in Allah ya yi faɗa da mai ƙaramar daraja sai ce kunu qiradatan khasi'ina, na tuɓe maka immunity naka, kai ba ɗan adam ba ne, na mai da kai kare. Idan kuma matsakaiciyar daraja ya yi faɗa da shi sai ce je ka, na tuɓe ka, na mai da kai, na farko ya ce na mai da kai biri, kunu qiradatan khasi'ina. Na biyu kuma ce na mai da kai kare, je ka, ka zama kare, kai ba mutum ba ne. Na uku na ƙarshe, musamman ma ya zo babban malami ba ruwansa da aiki da abin da ya karanta, sai Allah ce kamasalil himari yahmilu asfara, na mai da kai jaki wanda yake ɗauke da kayan littafi. Kaga ba zai masa amfani ba, da kayan tsaba ne za a ɗiba masa ya ci, amma littafi me zai samu? Saboda haka mutane su kiyaye martabobin da Allah ya aje. Duk martabar da Allah ya aje kace ka taka ta baka yarda ba, to Allah zai maganin ka. Aha.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه ومثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah ya ce darajar da na bashi da ilimin da na bashi da hikimomin da na bashi da ismullahi azam da na bashi da ayoyina da na bashi, to ban ga daman na ɗaukaka darajarsa da waɗannan ba, sai ya takali mai daraja wanda ya fi daraja, sai na tube shi, saboda ya takali Annabi Musa, Annabi Musa kuma ya fi shi daraja. Shi kuma ilimin da yake da shi, a har yanzu ba a samu malamin da ya kai shaidan ilimi ba. An samu? Ba malamin da ya fi shaidan ilimi, domin tsohon abu ne, shekara dubbai dubbai yayi, yana da ilimi da yawa, amma da yake ya taka mutuncin Annabi Adam, sai Allah ya tsine masa da ilimin nasa da komai. Ya zama yaranmu in za su koyi karatu sai mun ce su zagi tsohon nan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda komai ilimin mutum bai kai shaidan ilimi ba. Kai dai tsoron Allah da bin umarnin Allah, in ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah, ka kiyaye martabobin da Allah ya ajiye. Walau shi'na, da na ga dama, la rafa'nahu biha, na ɗauka darajarsa har lahira, biha, da waɗannan ayoyin da waɗannan ilimomin. Walakin amma shi mutumin akhlada ila lardi, ya mai da hankalinsa duka na zaman duniya, bai damu da ba ji tsoron Allah na zuwa lahira ba, sai ya zauna kawai ya mai da duniya ita ce abin bukatarsa. Wato ya biye wa mutane kafirai, ya karɓi dukiyoyinsu, ya biye wa matarsa, suka ja shi suka mai da shi yadda aka tuɓe masa wannan daraja da ya samu. Wattaba'a hawahu, ya riga ya bi son zuciyarsa. Bin son zuciya shi ke jawo irin waɗannan abubuwa duka. Allah ya kiyaye mu bin son zuciya. Son zuciya har annabin Allah, Allah ya yi masa wa'azi: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Duk wanda ya bi son zuciya, komai iliminsa, to shikenan son zuciyar nan zai ɓadda shi, ya raba shi da hanyar Allah. Ga karatun amma bai da amfani, sai ya zama kamar yadda aka ce rina ta zo wajen zuma, ta ce mata, ga danginmu ɗaya, komi namu iri ɗaya, amma mu abin da ya sa mutane ba sa kulawa da mu, ruwa yana dukan mu, rana tana dukan mu, iska na dukan mu, ba sa yi mana gidaje, amma ku kuma sai su yi muku amiya. Wato akan ɗora wani abu wanda zuma za ta shiga ciki ta yi zuma, amiya ake kiransa da Hausa. Akan sa musu babbar tukunya. Mu ma ku koya mana yadda ake yin zuman nan mana, mu ma mu samu daraja irin naku. Ka ce bismillah, zo yi karatu. Sai zuma ta zo, sai rina ta zo ta yi ta karatu wajen zuma. An gama karatu, saura ɗiga ruwan zuma ne kaɗai. Sai rina ta ce, a yanzu ka ba abin da ban iya ba, me za a nuna min? Ba abin da ban iya ba, me za a nuna min? Ɗauko manɗo a sa ɗin ne ko ɗauko hula a sa ɗin ne? Ba abin da ban iya ba, me za a nuna min? Sai almajiri ya yi faɗa da malam. Da ya faɗa da malam, wato rina ta yi faɗa da zuma kenan. Sai zuma ta ce, to a je a sa zuman mu gani. Ana sawa yanzu? Ana sawa? Babu. To saboda haka duk wanda ya rena malamai yana cin mutuncin su, haka Allah zai tura shi ya je yayi tayi, yayi tayi, ba zai samu abin da malamai suke samu ba. Domin asirru fi sakini lal maskuni. Sirri yana ga wanda yake zama a wurin, ba a wurin ba ne, ba wuri ne yake da daraja ba, wanda ya zauna a wurin shine daraja. Makka, zaman Annabi a wurin da aihuwarsa shine ya bata daraja. Madina, zaman Annabi a wurin da zama a wurin da fassara Qur'ani da yi a wurin shi ya ba Madina daraja. Saboda haka mutane su kiyaye ladabi tsakaninsu da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana wa lam li alimina haqqahu falaysa minna. Duk mutumin da baya girmama babba daga cikin mu, baya jin tausayin ƙarami daga cikin mu, baya ba malamai darajar da Allah ya ba su, malamai magada annaba, to shikenan baya tare da mu, mun kore shi daga sahun gaba. Ba an kore shi daga musulunci ba ne, a wato an kore shi daga VIP, yana nan da yamma ba tare, ba inda Annabi yake ba. Saboda haka a kiyaye, a girmama manya, a ji tausayin ƙanana, a ba malamai darajar su da Allah ya ba su. Kuna ganin dai a nan ƙasan muna da sarakuna manya-manya da ake kiran sarakuna. Kowane basarake da babban gidan da yake ciki da martabar da yake ciki ba tasa ba ce, ta wani malami ne, almajirin wani waliyi. Darajar malami ne ya gada, almajirin wani waliyi. Waliyi shine Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu.
Almajiransa da ya tuttura su a matsayin malamai wakilansa suka yi waɗannan gidaje, suka yi waɗannan jihadi, har yanzu jikokinsu duniya ta yi ta yi ta rushe wannan abu ta kasa saboda karaman waliyi Shehu Dan Fodiyo. Saboda haka mutane in ba su daina rena waliyai da abubuwan da waliyai suka zo ba, to Allah zai tube musu kowace martaba da suke ciki. Walau shi'na larafa'nahu biha walakin akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil yalhas aw tatruku yalhas zalika masalul qawmi alladhina kazzabu bi ayatina. Haka misalin da muka buga maka wannan, haka misalin duk wanda yake karyata ayoyinmu in jalla, ba wai dan ba'ura kadai ba, kowa ma yake karyata ayoyinmu, wato ayoyi waɗanda annabawa suka zo da su, da ayoyin da malamai magada annaba suke yin bayanin su. To duk mai karyata waɗannan ayoyi na mu'ujiza da waɗannan bayanoni na karama, yadda muka dan ba'ura haka za mu yi masa. Ayuta min iyal faqsusil qasasa, ya rasulullahi, ka musu bayani, ka gaya musu kissoshi masu ban mamaki irin waɗannan, la'allam yatafakkaru, watakila in sun ji irin wannan kissoshi za su yi tunani su kiyaye kansu daga taɓa martabar da Allah ya ajiye.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا، ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Sa'a masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimuna. Amma ku misali yayi muni, kana dan adam mai daraja, wa laqad karramna bani adama, kana malami mai daraja, nan da nan kare na wanda ya fi ka daraja a mai da kai kare, kai wannan misali yayi muni. Harshe na waje kana lallage, baka san abin da kake faɗa ba, wannan misali yayi muni. Sa'a masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, misalin da aka buga na waɗannan mutane su ƙaryata ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimuna, su sun cuci kansu ne, ba su cuci kowa ba. Wato annabawa da suka rena suka zama kafirai, suka zama ƴan wuta na har abada, su suka cuci kansu, Allah bai cuce su ba. Waliyan da suka rena karamominsu suka cuci kansu, aka ɗebe musu imani a zuciyarsu, ko da akwai ilimi amma ba imani, su ma su suka cuci kansu. Wa anfusahum kanu yazlimuna.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Haka Qur'ani yake, yana tafiyar da mu a cikin bisatul hikima, maza maza sai ya dawo da mu cikin bisatul mashi'a. Komi komi daga Allah yake, ba wani kafirin da isa ya koya wa kansa kafirci, a'a, sai dai abin ya taho daga ikon Allah. Ba musulmin da yake da iko ya ba kansa musulunci ko imani ko ilimi, sai dai ya zo daga ikon Allah. Komi a cikin ikon Allah yake gudana. Allah ya riga ya gama yan wuta, ya gama yan aljanna, har sahabbai suka ce, to don me muke aiki? Annabi ya ce, imadu fa kullu muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, kowa Allah zai sauwaƙe masa abin da ya yi shi domin sa. Wanda Allah ya yi shi don wuta zai yi ta yin aikin wuta har ya mutu yana aikin wuta, ko kuma ya soma da aikin aljanna, daga can ƙarshe a'udhu billahi sai ya shiga cikin aikin wuta ya mutu ya fada wuta, dama don wutar aka halishe shi. Haka kuma wanda aka shi don aljanna, za ga ya tashi na aikin aljanna, yana aikin aljanna har ya mutu yana aikin aljanna. Ko kuma a'a, da farko sai ya taba kafirci, da ƙarshe in ya kusa mutuwa sai ya koma rubutunsa na farko, ya yi aikin aljanna, ya mutu ya zama ɗan aljanna. Amma komi kullum min indillah, komi daga Allah yake, komi, ba wani motsi, ba wani kawaici da wani bawan Allah ko wani abu zai yi sai da ikon Allah da ƙaddararsa. Amma kuma bai yarda da ai kafirci ba, wala yarda li ibadil kufr. Wato ba a yin komai sai da izininsa da ikonsa, amma bai yarda da kafirci ba. Wanda ya yi kafirci to shi ya yi abinsa, amma Allah bai umurce shi ya yi kafirci ba. Abinda Allah ya yi umurni kam a bi shi, a kaɗaita shi, a bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Man yahdillahu huwal muhtadi, wanda Allah ya shirye shi tun da wuri Huwa shine al-muhtadi, domin dama Allah ya ɗebi mutanen aljanna, ya ce haula ila aljanna wala ubali, ya ɗebi mutanen wuta kuma suna ƙwayoyi din dai, sai wannan ko wuta zan sa su ba ruwana. To amma kuma sai ya kawo alamomi a duniya domin kar a je lahira kafirai su ce me yasa Allah bai gaya musu wannan rana tana zuwa ba. Amma duk alamomi na komai daga Allah yake zo, daga jalala ne sai jamala. Dama haka mulki yake. Mulki dole ne sai da kuɗi da abinci da kayan alatu isassu ake yin mulki. Kuma dole ne sai da bindigogi da wa da bam da sojoji ake mulki. In ɗaya babu, ba mulki. In abubuwan jin daɗi ne tare da kuɗi ake da su, gwamnatin take da su, ba ta da bindigogi, ba ta da sojoji, kwana nawa? Ba mulki. Idan tana da wannan sojojin da kayan yaƙin amma ba abinci ba kuɗi, kwana nawa? To saboda haka dole sai da jalala da jamala. Mutane ma mulkin su sai ya tafi a cikin wannan, ga alheri ga sharri na raka shi. Balle mulkin Allah, dole in alherin ya zo sharri ya fito ya raka shi. Kamar yadda kake ganin babban mutum in zai tafiya sai an hada shi da sojoji da makamai suna riƙe suna muzurai, amma mutum da ake rakawa ga alheri kuma dole sai sharri ya raka shi, ko yana da mulki. To saboda haka ikon Allah ba yake jalala da jamala. Aha, man yahdillahu fal muhtadi, wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya bar da shi, fa ulaika, waɗannan humul khasiruna, suka yi asara suka tabe, ba za su ɗauki hanyar Allah ba. Tunda haka Allah yayi bai so haka ɗin ba. Shi kuma Allah la yusalu amma yaf'alu, ba wanda ya sai tambayi Allah dan me.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون، أولئك هم الغافلون. Ubangiji tabaraka ta'ala yana mana bayani, wa laqad haqiqa zara'na, mun halicci, li jahannama kasiran min al-jinni wal ins, mun halittawa wutan jahannama jama'u da yawa daga cikin mutane da aljanu. Dama Allah ya halicce su don wuta din, kuma nan an halicce su don wuta, mutane da aljanu da yawa. Don a lahira za a ce Annabi Adam, kawo rabon wuta cikin 'ya'yanka, kawo rabon wuta cikin 'ya'yanka. Sai ce kamar nawa zan bayar? A cikin kowane 1000 ka ba da 999. To idan mutum ya dubi haka, haka kuma za a gani a duniyar. Walakin aksar nasi la yu'minun, yawancin mutane ba su da imani. Wani lokaci za a zauna, in ka dubi abin da yake Rasha da abin da yake China na yawan mutane, duk ba musulmi cikin sai kaɗan, da kuma yawan kafirai a duniya, kaga sai ka ga lissafi ya tafi daidai. To in ya tafi daidai a cikin kowane 1000 mutum ɗaya ne ɗan aljanna, to ina wa rahmati wasi'at kulla shay? Allah ya ce rahamarsa ta yalwaci komai da komai. Ina wa rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta riga fushina. Sai a baka bayani, ce ai a nan duniya ne kawai ake samun kafirai, ba kafirai a sama, ko kafiri ɗaya babu a sama. A nan duniyan ne ake samun kafirai. Kuma abin da ya samu muminai suka yi kaɗan, saboda shi ima Allah ya nuna mutane ya wadatu da zatinsa, ko a yi musuluncin ko kar a yi musulunci duk ɗaya, ya wadatu zatinsa. Kuma a nuna in muminan su zama kaɗan, dama abu mai tsada ai kaɗan yake yi, baya yi yawa. Kowane gari ka je, talakawan garin sun fi sarakuna yawa, jahilan garin sun fi malamai yawa, matalautan garin sun fi masu kuɗi yawa. Saboda haka duk abin da yake da tsada sai ya zama kaɗan. Mutane na duniya gaba ɗayansu in an haɗa su, ushurin aljanu da suke ƙasa ne, ushuri. Wato an kasa aljanu kashi 10, aljanu da shaidanu, to kashi ɗaya ne suke zama ‘yan adam. Su ko ‘yan adam da aljanu gaba ɗaya in an je sama ta ɗaya sai su zama ushiri na mazauna mala'ikun da suke zaman sama ta ɗaya.
To da mala'ikun sama ta ɗaya ɗin da mutanen da aljanun duka kashi ɗaya daga cikin kashi 10 na mala'ikun da suke sama ta biyu, da mala'ikun sama ta biyu da ta ɗaya da mutane da aljanu duk gabaki ɗaya kashi ɗaya ne daga cikin kashi 10 sama ta uku. Haka har ka kai sama ta bakwai, har ka je hujubai, har ka je al'arshi, haka je ka shiga cikin aljanna ka ga hurul ini da wildan, duk gabaki da wannan mutanen rahama ne, ba mutanen fishi a cikinsu. Saboda haka sai ka gashe wanda Allah ya yarda da su suka fi yawa akan yan kaɗan cikin cokali da suke zaune a nan duniya. Walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinsi lahum qulubun la yafqahuna biha. Ga su da zuciyoyi irin na yan adam, maimakon su fahimci addini, su fahimci ikon Allah, ba sa fahimta komai na addini, a sai dai duniya kawai. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da ido, maimakon su ga ayoyin Allah su dubi sama da ƙasa, sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Su dubi sama, su dubi ƙasa, su dubi kudu da arewa, su dubi kansu, su ga ikon Allah, amma ga idon, idon baya ganin wannan ayoyin. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga su da kunne, maimakon su ji wa'azozi, su ji alqur'ani, su ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ji labarin duniya, su ji da sharrinta, su ji labarin lahira da ni'imomin da azabin, ina kunnen baya ji. Ulaika, waɗannan mutane, kal an'ami, kamar dabbobi suke. Bal hum adall, kai sun fi dabbobi bata. Dabba ta san wanda yake bata alheri, da ta hango shi ta ruga a guje, musamman in doki ne sai ka ji yana haniniya. In dai sun ga wanda yake ba su alheri, nan da nan sai ga suna yin wajensa. Kuma in an sake su a guje za su tafi wajen neman ruwa da neman wurin kiwo. In sun ga wani abu mai halakarwa a guje za a ga su ruga a guje. Amma shi kafiri bai san mai masa alheri ba shine Allah, bai san hanyar samun alherinsa ba shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kafiri ya fi dabbobi rashin hankali. Na taba ganin wani gari ana goyon zaki, zaki ana goyonsa tun yana ƙarami har lokacin da gashi ne babba ne, amma wanda yake riƙe da shi tun yana ƙaramin nan zai shiga wajensa ba yin komai, na shafa shi kamar yadda kake shafa rago, saboda ya saba da shi, shi yake ba shi nama, shi zakin. Ashe dabba ta san wanda yake mata alheri, ta san wanda yake mata sharri. Shanu yanzu suna cikin garkensu, da mahauci ya shiga garken sai ka ji na fit fit, duk su yi ta ihu su ta watsewa, wai ga Azra'ilu ya shigo. Saboda haka kafiri gara dabba da kafiri. Dabba ta san mai mata alheri, ta san mai mata sharri, amma kafiri bai san mai masa alheri ba shine Allah, bai san kuma budin alheri ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal hum adall, ulaika, waɗannan, hum, su ne al-ghafiluna, rafkanannu, wanda ba san Allah Ubangiji ba san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. Tunda mun yi maganan Bal'am dan Ba'ura, an ba shi ismullahi al'azam, an ba shi ayoyi, to nan za a dawo a ce mana ai Allah yana da sunaye, kyawawan sunaye, domin Allah jamilun yuhibbul jamila. Saboda haka sunayensa kyawawa ne, sifofinsa madaukaka ne. Fad'uhu biha, ku roƙe shi waɗannan sunaye. Idan kana neman arziki ka roƙi Allah, ka ce ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu, ya Razzaqu. In kana neman ai maka wani buɗi ka riƙa ce ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu. In kana neman gafara ka riƙa ce ya Ghafuru, ya Ghafuru, ya Ghafuru. Duk da abin da ke, in kana neman ludufi ne, wato ka samu sauƙi cikin damuwarka, ka riƙa ce ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Duk da abin da kake so, ga sunan da zaka kama na Allah, ta wannan sunan za a kawo maka abin da ka nema din. Fad'uhu biha. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i. Ku rabu da mutanen da suke kaucewa daga sunayen Allah, suna yin wasu abubuwa daban, suna neman biyan buƙata da wasu abubuwa din, ku rabu da su. Kaga dai dan Ba'ura ya kaucewa sunan Allah, ya takali annabin Allah, ga abin da ya same shi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da suna 99 a cikin Alqur'ani. Fad'uhu biha, yadda hadisin Turmuzi ya kawo su.
Huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim al-malik al-quddus as-salamu al-mu'min al-muhaymin al-aziz, har zuwa ƙarshe. Duk abin da kake nema ga sunan da ake buɗe wannan abin da shi, sai ka ja wannan sunan, sai Allah ya buɗe maka abin da kake neman in ya ga dama. Addu'a babbar aba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a, kowa yi addu'a Allah ya karɓa masa. Sai dai addu'a za ta kasu kashi uku. Ko dai a baka abin da kake nema, gashi na an baka, na ɗaya kenan. Na biyu, abin in ka same shi zai cuce ka ko zai raba ka ma da addininka, ya raba ka da rabon lahira. Allah yana jin tausayinka, sai ya canja maka, ya kawo maka wani abin da zai amfane ka, bai baka wancan din da ka roƙa ba, ya san zai cuce ka. Allah ko ya san baka roƙonsa sharri, to ba za a gaya maka ba kuwa, sai ga shiru kawai. Na uku, ka yi laifi wa Allah, Allah ya dube ka ya ce sai ya ƙona ka, sai ka dawo kana roƙonsa wai ya baka wani abu, sai ce ka ga wawa, ni da na yi faɗa da kai na ajiye maka azaban wuta, ka kuma wai kana neman kayana, ba zan baka ba, amma na yi maka gafarar wancan abin. To ai ta roƙon Allah, ai ta addu'a, ai ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya taimaki gaskiya ya karya ƙarya. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da mutanen da suke kaucewa daga sunayen Allah, suna kiran wasu abubuwa daban, suna neman biyan buƙata ta wajen waɗancan abubuwan. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Duk wanda yake barin sunayen Allah yana roƙon Allah da wani abu wanda ba a san shi ba a cikin addini, to ka rabu da shi, zai gamu da abin da yake aikatawa.
Alhamdulillah, akwai masu shiga ɗariƙar.
To bismillah, wasu karɓar wazifa. Za ku karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙar Tijjaniya Allah ina son ta, ina son mai yinta, don annabi ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya tuba daga zunubi Allah ya mai da shi kamar bai taɓa zunubi ba. Mai yiwa ne ka tuba ko sau ɗaya ko sau 10 ko sau 20, amma in kana tuba wa Allah kullum sau 230, sunanka ba at-ta'ibu ba, at-tawwabu, wato fa'alu ne ba fa'ilu ba ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba. Amma ba ce dole ba. Wazkur isma rabbika bukratan wa asilan wazkur la kathiran la'allakum, amma ya ce a'a, inna hadhihi tazkira, tunatarwa yake. Faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama bayan wannan wa'azi ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Amma mutum ya shiga sai ya zama nuzuri, wal yufu nuzurum, ya zama dole mutum ya shiga baya fita saboda cika alƙawari. In mutum ya shiga ba zai bari ba, ka kama saboda Allah, za ka riƙe saboda Allah har zuwa ƙarshen rayuwa. Mutum ba zai har Tijjaniya da wata ɗariƙa ba, mutum ba zai je ziyara wasu waliyai ba sai wani cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna girmama su, amma ziyara bara ce, ba za mu bar gidanmu gidan Shehu Tijjani mu je gidan wani waliyi ba. Kulawa da sallah, an ce kar a ba kowa ɗariƙar Tijjaniya sai musulmi. In ba san yadda mutum yake sallah ba za a ba shi ɗariƙa ba. Saboda haka ake kiransa yanzu yi jam'in sallah. Girmama iyaye da musu biyayya, jam'in sallah, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in kana da yan uwa masu yi, in baka da shi kai kai kadai. Kuma ba a shan taba, kuma ƙara tsoron Allah. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa, ko ban samu hannunsa ba, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya tambayi wanda suka iya su koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jawhara. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani.
Akramakallah, sai tambaya.
To, ajiya tambayi wanda suka iya su koya mu.
Allah ya kara ma shehi lafiya. Ya ce mutum ne yana da aboki Christian. To shi Christian nan yana ta mishi alheri. To shi musulmin da yana ma Christian alheri. Da Christian ya tashi ramawa sai ya gina masa masallaci. To shi mai tambaya tambaya cewa masallacin da aka gina nan akwai laifi a ciki?
Kirista ya gina masa masallaci?
Na'am.
Sai me? Ai masallaci ya gina, masallaci ai na Allah ne ba na mutumin ba ne. Shi ko Allah ba halal da haramun wajensa. Shi Allah ba haramun wajensa. Ba haramun wajen Allah. Ya gina ne masallacin Allah ne ba na wannan mutumin ba ne. Mutumin da zai shiga ga sallah ne. Shi ko Allah ba haramun, ba hukunci akan Allah. Saboda haka ba komai. Ko da Kirista abokinka ne zai yi idi nasu na Kiristan ko wani idi, sai ce to abokanka za su riga su a cikin abinci, ina so ka yanka mini wannan akuya ko wannan rago, sai ka je ka yanka masa, yayi abunsa. Ba ka ce bismillahi ba? Kulu mimma zukira smullahi in kuntum bi ayati mu'minin. Sai ka yanka masa da bismillah, sai ka ci, wani ma ya ci. Babu ba wata hujja da za a ce in an yanka dabba da bismillah ta ɓaci, ta zama haramun. Duk wannan sabon Allah ne. Allah kan ce kulu wa ma lakum alla ta'kulu mimma zukira smullahi alayhi. Me yasa ba za ku ci abin da aka yanka da bismillah ba? Allah yana tambayar mu. Dole ne a ci abin da aka yanka da bismillah. Kulu mimma zukira smullahi in kuntum bi ayati mu'minin. Duk wanda ya ƙi cin abin da aka yanka da bismillah, to bai imani da ayoyin Allah ba, in ji Allah.
Akramakallah, sai mai tambaya ta biyu.
Wani aya rubuta ya ce yana son sai ya mishi fassara a taƙaice, sannan kuma ya gaya mishi ko wani mai amfani take yi. Ce walamma dakhalu min haisu amarahum abuhum zuwa ƙarshen aya.
Walamma?
Walamma dakhalu min haisu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha.
‘Ya'yan Annabi Yusuf, ‘ya'yan Annabi Yakubu ne. Annabi Yakubu yake musu wasiya za su koma Misra. Ya ce, to don Allah ga ku har guda 10, in za ku shiga wuri kar ku shiga su wuri ɗaya, ku shiga daban-daban. Sai suka shiga daban-daban ne saboda tsoron kada baki ya kama su.
Alhamdulillah, sai addu'a kan.
To, Allah ya mana gafara. Allah ya iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka shi wannan da alheri. Allah ya ga musulmi maza da mata, raye da matattu. Allah biya bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alheri duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya dukkan fitinu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.